Sashen Hausa na BBC ke magana a kan mita 13 da shafinmu na intanet wato bbchausa.com. Masu sauraro, Aisha Aliyu Jafar ke muku barka da Juma'a a cikin shirinmu na ƙarfe 3 daidai a agogon Najeriya da Nijar, wato 2 daidai kenan a agogon GMT da Ghana. A cikin shirin za ku ji cewa shugabannin ƙasashen Turai na ci gaba da sukar matakin Amurka na ɗage takunkuman da aka sanya wa man Rasha. Amurka ta ce za ta kai ƙarin hare-hare kan Iran a yau fiye da kowace rana. A Najeriya, da alama jam'iyyar adawa ta ADC na ci gaba da samun tagomashi a majalisun dokokin ƙasar bayan da sanatoci da majalisar tarayya suka koma cikin ta.
Kamar yanzu a majalisa dai ba ta dattijai, babu wanda ya kai yawan 'yan majalisa na jam'iyyar ADC yawa, wanda hakan zai ba su dama na samun shugabanci na shugaban marasa rinjaye na majalisa, wanda daga haka ne za a samu damar kalubalantar gwamnati, wanda a baya aka rasa haka.
A jihar Kano, Najeriya kuwa, mabiya mazhabar Shi'a ne ke gudanar da zanga-zangar lumana ta ranar Kudus ta duniya. Ko mecece wannan ranar?
Kamar yanzu a majalisa dai ba.
Ita wannan rana ɗin rana ce wacce aka kira ta da rana ta raunana, wato ranar da ake jimami na abubuwan da suke faruwa a ƙasar Falastin na diran musu da Isra'ila ta yi tsawon lokaci tana kisan su maza da mata da ƙananan yara.
To akwai kuma wasu rahotanni a cikin shirin, amma zan fara da karanto labaran duniya. Ƙungiyar Tarayyar Turai ta ce ta damu matuƙa da matakin da Amurka ta ɗauka na ɗage wasu takunkumai kan man fetur ɗin Rasha. Shugabar ƙungiyar ta ce matakin zai shafi tsaron nahiyar Turai. Amurka ta ɗage takunkuman ne a kan sayan man Rasha a ranar Alhamis domin rage rashin tabbas da ake fuskanta a farashin man fetur a duniya, inda farashin gangar ɗanyen mai ya haura dala 100.
Germany's chancellor said the decision was wrong, whatever the
Wakilar BBC ta ce shugaban gwamnatin Jamus ya ce kuskure ne ɗaukar irin wannan mataki bisa kowane dalili. Sai da Birtaniya ta ce za ta ci gaba da ɗabbaka takunkuman. Kakakin fadar Kremlin ya ce Amurka da Rasha sun samu matsaya ɗaya ne domin daidaita farashin man. Masana dai sun ce Rasha na cikin ƙasashen da suka fi cin moriyar yaƙin nan. An ji kararrakin ababen fashewa a birnin Tehran a daidai lokacin da ake ci gaba da kaiwa Iran hare-hare. Tashar talabijin ta Iran ta ruwaito cewa an ji kara a kusa da inda dubban Iraniyawa ke muzaharar ranar Kudus, wadda ake yi duk shekara domin nuna goyon baya ga mutanen Falasɗinu da bayyana adawa ga Isra'ila. Rahotanni sun ce an kashe mutum ɗaya.
One of the surprising things about today's rally is that some of the
Wakilin BBC ya ce wani abin mamaki shine wasu daga cikin manyan jami'an gwamnatin Iran da aka daɗe ba a gani a bainar jama'a ba sun halarci muzaharar, sai dai ba a san harin an kai shi kansu ba ne. A cikin wani sako da aka ce ya fito daga jagoran addinin Iran Mujtaba Khamenei, ya buƙaci Iraniyawa su yi amfani da muzaharar wajen bayyana adawarsu ga hare-haren Amurka da Isra'ila. Sakataren tsaron Amurka Pete Hegseth ya ce Amurka za ta kai karin hare-hare kan Iran a yau fiye da kowace rana. Ya shaida wa manema labarai cewa Amurka da Isra'ila sun kai hari 15,000 tun bayan kaddamar da yaƙin makonni 2 da suka gabata. Ya kuma ce sabon jagoran addini na Iran Mujtaba Khamenei ya samu munanan rauni. Da aka tambaye shi game da harin da aka kai wata makaranta a ranar farkon yaƙin, inda aka ce an kashe 'yan mata fiye da 100, Mr. Hegseth ya ce ana ci gaba da gudanar da bincike. To labaran duniyar na zuwa muku ne da sashen Hausa na BBC. Na'urorin kare sararin samaniya na ƙungiyar kawancin tsaro ta NATO da ke gabashin tekun Mediterranean sun harbo makami mai linzami na uku da aka harba daga Iran zuwa Turkiyya. Ma'aikatar tsaron Turkiyya ta ce ana ɗaukar dukkan matakan da suka dace kan duk wata barazana ga ƙasar ta sararin samaniyar ta. Ta ce ta tuntuɓi Tehran kan ta yi mata ƙarin bayani game da lamarin. Tun da farko dai an samu rahotannin karan jiniya a sansanin sojin sama na Incirlik da ke kudancin Turkiyya, wata muhimmiyar cibiyar tsaro ta NATO inda aka jibge wasu dakarun Amurka. Ma'aikatar tsaron Saudiya ta ce ta kakkaɓo wasu jiragen sama marasa matuƙa kusan 25 da aka harba yankunan da dama na ƙasar, ciki har da birnin Riyadh.
An kuma kai hare-hare cikin dare a sauran ƙasashen Gulf da ke maƙwabtaka da Iran. Sakatare Janar na Majalisar Ɗinkin Duniya Antonio Guterres ya isa ƙasar Lebanon yayin da Isra'ila ke kai ƙarin hare-hare ta sama a can. Mr. Guterres ya ce ya kai ziyarar ne domin nuna goyon bayansa ga ƙasar, inda ya ce an janyo al'ummar Lebanon cikin yaƙin ne ba tare da sardansu ba. Kusan mutum 700 aka kashe a ƙasar zuwa yanzu.
Children are sleeping in cars, parents pitch fragile
Wata ma'aikaciyar agaji a Lebanon kenan, Mai Alsayegh, da take cewa yara na kwana a mota, iyaye kuma na ta kafa tantana kusa da teku, duk a ƙoƙarin neman tsira. Har ila yau, a yau Juma'a sojojin Isra'ila sun ce sun kai hari kan wata gada a kudancin Lebanon, karon farko da ta amince da kai hari kan ababen more rayuwa na fararen hula. Dokokin ƙasar ƙasa dai sun haramta irin wannan harin. An kuma kai hari kan wasu yankunan Beirut. To ƙarshen labaran duniyar kenan. To yanzu kuma sai rahotanni. Kamar yadda kuka ji a cikin labaran duniya, Ƙungiyar Tarayyar Turai ta ce ta damu matuƙa da matakin da Amurka ta ɗauka na ɗage takunkuman da aka ƙaƙabawa man Rasha. Shugaban Majalisar Tarayyar Turai ya ce matakin zai shafi tsaron Turai. Ga rahoton Ibrahim Yusuf Muhammad.
Shugaban gwamnatin Jamus Friedrich Merz ya ce babu wani dalili da za a gabatar da zai zama hujjan ɗaukar wannan matakin. Da yammacin jiya Alhamis ne dai Washington ta bada izinin sayar da man ƙasar Rasha da aka kakabawa takunkumi a wani yunƙuri na magance hauhawar farashin ɗanyen mai a kasuwannin duniya, wanda ya tsaya akan sama da dala 100 kowace ganga. Kakakin fadar Kremlin ya ce muradun Amurka da Rasha sun zo daidai na buƙatar daidaita farashin mai a duniya. Masana dai sun ce Rasha na ɗaya daga cikin ƙasashen da ke cin moriyar rikicin da ke faruwa a yankin Gabas ta Tsakiya a halin yanzu. To halin da ake ciki kuma, rundunar sojin Amurka ta ce ta gano gawakin huɗu daga cikin ma'aikatan jirgi su shida da ke cikin wani jirgin sama mai dakon mai da ya faɗo a yankin yammacin Iraki a jiya Alhamis. Ana ci gaba da neman sauran ma'aikatan jirgin guda biyu. Rundunar sojin Amurka dai ta ce har yanzu ana ci gaba da gudanar da bincike kan musabbabin hatsarin jirgin. A cewar rundunar, jirgi na biyu da ke tare da wanda ya faɗin ya kammala aikinsa lami lafiya. Hatsarin da ya auku ne a wani yanki da ke yammacin ƙasar Iraki, inda mayaƙan sa kai masu goyon bayan Iran ke gudanar da ayyukansu. Rundunar sojin Iran ta yi kirarin cewa wata ƙungiyar 'yan Iraki ne da take kawance da ita ta kai wa jirgin hari da makami mai linzami, lamarin da ya sanadiyar mutuwar duk waɗanda ke cikinsa.
So a gaishe da Ibrahim Yusuf Muhammad da wannan rahoto. To idan muka je Najeriya, a jihar Kano mabiya mazhabar Shi'a na gudanar da zanga-zangar lumana ta ranar Kudus ta duniya domin bayyana rashin jin daɗin su da mamaye Gaza da gaɓar yammar tekun Jordan. A kowace ranar Juma'a ta ƙarshen watan Ramadan ita ce ranar Kudus ta duniya, inda magoya bayan Falastinu ke gudanar da zanga-zangar lumana.